To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hassada ga mai rabo taki, in ji Hausawa. Baba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Maryam Shetty, wato Special Advisor na Environmental and Culture na ƙasa baki ɗaya. Wato ita Maryam Shetty da sunanta yana cikin ƙunshin suna ministoci da Bola Ahmed Tinubu ya fitar a karo na biyu. Kwatsam ta tafi majalisa a tantance ta, kawai sai ta ji an ce an cire sunanta. Wato hakan cire sunan nata da aka yi bai yi wa mutane da yawa daɗi ba, sakamakon abubuwan da suke ta faruwa. Sai daga baya ne aka gano cewa ai Baba Ganduje shi ne ya je samu Bola Ahmed Tinubu a kan a canza sunan Maryam Shetty a mayar da wata Mariya Bunkure. Daga jin an cire sunan Maryam Shetty fa shi kenan gari ya ɗau ɗumi. Wancan ya ce wannan, wannan ya ce wancan. Mutane dai da yawa suna tofa albarkacin bakinsu sakamakon abin da Ganduje ya yi. Wasu na cewa ya kyauta, wasu na cewa bai kyauta ba. Cire sunan ke da wuya kenan Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ta wannan matsayi nata yanzu Special Advisor na Youth and Environmental na ƙasa baki ɗaya. Can ne kuma wani bidiyo kilif na Baba Ganduje da ya fita ya tara mata da gwaggo da sauran maƙarrabanta suna ta yi wa ita Maryam Shetty dariya, wato akan muƙamin da aka naɗa ta da a matsayin minista, yanzu kuma ta koma Special Advisor. Jama'a dai suna nan suna ta cece kuce a shafukan sada zumunta na TikTok, Instagram, Facebook da dai sauran platforms. Can muka hango ita Maryam Shettin a shafinta na Facebook tana cewa wannan abin daga Allah ne, ta gode Baba Bola Ahmed Tinubu. Dama Allah ya ƙaddara mutum in zai samu abu tun kan ya zo duniya Allah ya tanadar mai abin da zai samu da abin da ba zai samu ba. To jama'a, in kun ji daɗin wannan labari namu, ku shiga YouTube channel ɗinmu mai suna Mahaƙa TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda da zarar mun ɗora abubuwanmu za ku na kalla kai tsaye. Yawwa, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba sannan za mu kawo muku tsakanin rikicin Najeriya da Nijar. Wasu suna yaƙin nan bai kamata ba da za a yi, wasu kuma suna ganin ya kamata su sojojin Nijar ɗin nan su ajiye wannan muƙamin nasu maida wa Bazoum kujerar shi. To ana nan dai ana ta cece kuce, kuma ECOWAS ta ba su wa'adin sati guda. To yau ne wa'adin satin yake ƙarewa. Zuwa jimawa dai ko ma me ake ciki, insha Allahu za mu sanar da ku abin da ake ciki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Taku Mahaƙa TV, ku danna, kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.